Bature ya zo arewacin Najeriya a shekara ta 1903, lokacin da ƙarƙashin jagorancin Lord Lugard suka ci Usmaniya. Amma tun da Bature ya zo, kusan ya riƙe yanayin da daular Usmaniya ta cika tafiya ba tare da ya yayyanka masarautu ko ya kawo wani tarnaƙi ga ci gaban waɗannan masarautu ba. Bature ya bar sarakunan da ko Shehu Usmanu ya ba wa tuta domin su zo su jagoranci daulolin da suke ƙarƙashin daular Usmaniya. Har lokacin da aka haɗa kan Najeriya a shekara ta 1914, har zuwa lokacin da Najeriya ta samu mulkin kai a shekara ta 1960, babu wani sauyi da aka samu a zahiri wanda ya taɓa martaba ko ƙima ta sarakunanmu na arewacin Najeriya. Tun daga shekara ta 1979 iyaye sarakuna suka fara ganin tasku a hannun 'yan siyasa. Daga wanda zai zo ya cire sarki, sai wanda kuma zai zo ya yanka masarautu. Har kawo wannan lokaci da aka dawo tsarin dimokuraɗiyya a shekara ta 1999. Kusan daga nan za mu iya cewa alƙadari ko batun iyayen sarakuna ya riga ya zo ƙarshe. Kowane gwamna idan ya zo a jiharsa yana kallon babban sarki kamar kishiyarsa ce. An ce a tsarin mulki gwamna shine gwamnan jihar gaba ɗaya. To idan ya samu sarki guda ɗaya, zai ga kamar ai kishiya ya samu, da haka bara ya fasa masarautun. Wani ma a bin tarihi kawai za a haɗa kwamacala ce, a kamo can a kamo can, domin dai biyan muradun 'yan siyasa. An ga abin da ya faru a jihar Kano, inda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya kwamacalar da ya yi. Haka mun ga abin da yake faruwa a jihar Adamawa, inda daular Lamiɗon Adamawa ba wai iyakacin jihar Adamawa kawai ta tsaya ba, har wani yankunan Kamaru dukka sun za a iya cewa ƙarƙashin daular Lamiɗon Adamawa take. Amma yau ina wannan daular take? An zo gwamna ya riga ya rusa, wanda za a iya cewa wanda da bai ma kai matsayin hakimi ba, a ce yau daidai yake haka kafaɗa da kafaɗa da babban sarki. A kwanan nan mun ga abin da ya faru a jihar Bauchi. Shi ma babbar daula ce ta daular Usmaniya. Shi ma a halin yanzu za mu iya cewa an riga an wargaza ta. An samar da sarakunan yanka fiye da 13. Sannan an yi ƙirƙiri gundumomi na hakimai fiye da 100. Shin me gwamnonin da suke nufi ne? Da kuɗaɗen da za a ɗauka a kashe, a narkar domin waɗannan abubuwa, da al'umma aka sama wa asibitoci ko makarantu ko ruwan sha ko samar da sana'o'i, ana ga da ya fi. Amma kulliyomin ta Allah sai ai ci gaba ne. Amma a gefe guda kuma ana ganin irin yadda suke sa ƙafa suna take sarakunan nan, ba su da ƙima. Daga mai barazanar cewa duk sarkin da ya samu yana goyon bayan ɗan siyasa zai cire shi, sai wanda zai ce shi bai da ma a magana ba, bai da gwamna ya ce komai ba, bai da sarki ya magana ba. Shin haka za a ci gaba da tafiya? Al'umma su zura ido ana cin mutunci, ana karya tarihi da Bature ma da ya zo bai karya wani tarihin ba, sai mu da kanmu za mu rusa tarihinmu. Masarautar Ingila fiye da shekara 2000 take, har gobe ana kallon darajar sarkin Ingila, sai mu a Najeriya? An ga irin cin mutuncin da gwamnan Sokoto ya so wa sarkin musulmi. A halin sarkin musulmi bai isa ya naɗa hakimi ba sai gwamna ya yarda. Shin haka za a ci gaba da tafiya? Muna kashe tarihinmu da kanmu? Ko da mu san ƙimar sarakunan ba ne muke kawo irin wannan abu? Shin me kuke ganin yasa 'yan siyasa a yanzu ba su da abokan gaba sai sarakuna? Mu haɗa ku a comment section.